Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, kai mai nasiha.
Ku yi wa mahaifiyarku biyayya.
Lafiya ya gida? Malam, dan Allah ka taimaka mana, kai mana nasiha.
Siha?
Eh.
Ku yi wa mahaifiyarku biyayya. Assalamu alaikum.
Malam, Dan Allah kai mana nasiha.
Na? Nasihata a gare ku shine ku yi wa mahaifiyarku biyayya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam, mun zo ne dan Allah kai mana nasiha.
Na? To nasihata a gare ku yau shine ku yi wa mahaifinku biyayya.
Malam, So uku fa muna samun ka kana cewa mu yi wa mahaifiya biyayya, yanzu kuma ka ce mahaifi.
Na? Yanda na gaya muku, haka Annabi ya gaya wa wani sahabi da ya tambaye shi.
Alaihi wasallam.
Ya ce, wa ya kamata in fi kyautatawa a rayuwata? Annabi ya ce mahaifiyarka. Ya ƙara tambayarsa sahabin, Annabi ya ce mahaifiyarka. Sai da aka yi haka sau uku. A na huɗun sai ya ce mahaifinka. Darajar da mahaifiya take da ita, baka isa ka biya ta ɗawainiyar da ta yi da kai a rayuwa ba. A yanayin rayuwar nan da ake ciki, duk tsananin rayuwa da yunwa da ake ciki, mahaifiya ba wai yunwar cikinta ita ce damuwarta ba, yunwar 'ya'yanta shine abin da ya fi damunta. Don haka mahaifiya tun kana yaro ta yadda ta rasa komai domin ɗanta ya rayu. Mahaifiya sau da dama ta fi son ɗanta fiye da ma yanda take son kanta. Amma haka mahaifiya za ta raini ɗa har ya girma, wai sai lokacin da ya kai lokacin da zai taimaka mata, a lokacin zaka ji ya ce yanzu shi gini yake. Duk kuɗin da ya samu sai ce gini yake kaiwa. Daga lokacin da kuma ya gama sai ce yanzu kuma ai aure zai yi, lefe yake haɗawa. Da ya samu kuɗi zai barta da yunwa, sai ya je ya dinga tara kuɗi, wai shi yanzu lefe yake. Daga nan kuma sai ya ce aure zai yi. Daga ran da ya yi aure sai ya ce mata ai kuma yanzu babu ni, ni yanzu ni ma ta kaina nake. Bayan duk irin wannan ɗawainiyar take, wa ya gaya masa auren farilla ne? Ka san ba za ka iya riƙe mahaifiyarka ba, sannan da matar, sannan ka je ka yi? Mahaifiya sau da dama mutum ya ma za a yi ka bari mahaifiyarka a rubuta mata magani na 20,000, baka siya mata maganin ba, a yi sati ba a sai maganin ba, kuma kana riƙe da wayar 200,000? Ya za ka zo kana yi mana ƙarya da mota a TikTok, kana mana ƙarairayi bayan ka bar mahaifiyarka a gida ba ta da abin da za ta ci? Yaya za ka yi ka ɗau matarka da 'ya'yanka ka saka musu AC a gida, ka gyara musu gida, ka bar mahaifiyarka a single ɗaki sauro yana cizanta? Rayuwa in ka ɗauke ta a haka ba ta yi ba. Rayuwa ba za ta amfane ka ba, domin duka nasarar duniya da ta lahira tana da alaƙa da iyaye. Idan ka kyautata wa iyayenka, za ka yi nasara a nan duniya, za kuma ka yi nasara a lahira. Don haka ku yi iya bakin ƙoƙari ku ga kun kyautata wa iyayenku. Kyautata wa iyaye nasara ce mai girma, amma kada ka bar mahaifiyarka a cikin damuwa ko kaɗan. Iya ƙoƙarinka da duk abin da za ka yi faɗi tashinka, waɗannan dattijan tsofaffin da za ka dinga.